Na fi ƙarfin talaka. Babi na 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. Cikin tsawa yake magana. Wallahi in har aka kama shi da laifin sace min yarinya, to tabbas ke ma sai kin ga yadda zan yi da ke. Dama ai ke da uwarki ba ƙaunarta kuke ba. Na san duk wata hanya da za ku bi don ku salwantar min da ita za ku iya. DPO, ina so ku hanzarta tafi gidan su yaron nan, dan na san ta san inda yake, tunda ita ce mai bashi ƙofar yin komai. Hajiya Lubabatu sai a lokacin ta yi magana, ganin an tusa ƙeyar Husna za su tafi da ita. Alhaji, ina so ka sani duk abin da kake mana ni da Husna a gidan nan ya isa. Kar ka manta da Nur da Husna dukansu yaranmu ne, kai ne kuma ubansu. Amma me yasa kake nuna wa Husna irin haka? Me ta yi maka ka tsane ta haka har kake ɗora mata laifin sace 'yar uwarta? Zan iya jure komai daga wajenka, amma ba zan jure tozarci ba, musamman kuma akan yarinya ta budurwa. Don haka zan bi su mu tafi tare, don ba zan bar ita kaɗai ba wanda a haɗa mu tare da ita. Tana gama cewa haka ta nufi wajen motar 'yan sandar ita ma. Alhaji Sharif a fusace ya ce, dama ko baki bi su yanzu ba, zaki bi su a gaba. Don in har da Husna a cikin ɓacewar 'yata, to tabbas ke ma da sa hannunki. Hajiya Amina a fusace ta dubi Alhaji Sharif tana cewa, wai kai Sharif, me ke damun ka ne? Ta ya uwa za ta zama silar ɓatan 'yarta ta cikinta? Wallahi duk irin soyayyar da kake nuna wa Nur, baka kai kwatar wanda Hajiya Lubabatu ke yi mata ba. Don haka kar ka yi kuskuren da duniya za ta zage ka. Maza ka dakatar da 'yan sanda akan wannan shirmen naka. Alhaji Sharif baya iya musu da Hajiya Amina, saboda ita ce garkuwarsa kuma ita ce madadin mahaifiya a gare sa. Take ya dakatar da su DPO, ya ce su saki Husna, amma ta ba su adres ɗin gidan su yaron don a je a taho da shi. Yana gama cewa haka ya koma cikin gidan ba tare da ya sake bi ta kan kowa ba. Hajiya Amina ta riƙo hannun Hajiya Lubabatu tana bata baki. Banda hawaye babu abin da ke fita daga cikin idanunta. Don har cikin ranta take jin ta gama zaman aure da Alhaji, ko da kuwa shine autan maza. Amma wannan tozarci yayi yawa, da me za ta ji? Haidar tun da gari ya waye ya fita training. Bayan ya dawo ya shiga ɗakin mahaifinsa. Wannan kusan kullum ita ce al'adar Haidar, don yana da son motsa jiki. Da kansa ya ba wa mahaifin nasa abin kari, sannan ya gyara masa jikinsa ya fito. Karo suka yi da Hajiya Rahina a ƙofar fita daga ɗakin. Dubansa ta yi, murya ƙasa-ƙasa tana cewa, kai kuma me ya kawo ka ɗakin Alhaji? Haidar ya dube ta tamkar ba zai yi magana ba. Sai kuma ya tuno da ai ba shi take nufi ba, Umar take nufi. Shi ma cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce, Hajjaju, har kin manta da cewa Haidar na zuwa ganin jikin mahaifinsa safe da dare? Sai lokacin ta dafa kai tana murmushi ta ce, ɗan gari, ashe ka kwashe komai. Shi ma murmushi yayi sannan ya ce, ai dole na kwashe, ko don kar a samu akasi. Jin motsi ya sa suka yi saurin barin wajen dukansu. Wanka ya je ya yo, sannan ya shiryo ya fito kan dining. Ruwan tea kawai ya iya sha, ya tattara ya fita. Da har zai tafi kamfani, sai kuma ya karkata motarsa ya nufi gidan su Umar. Yana zuwa yayi fakin ya shiga, dan yanzu shi ma jinsa yake tamkar gidansu. Inna da Amira ya samu suna karyawa, da alama ba su tashi da wuri ba. Amira ta kalle sa tana murmushi tare da cewa, wallahi yaya, kullum ƙara kyau kake, tamkar ba kai ba. Haidar murmushi yayi sannan ya ce, ke dai ba kya rabo da surutu. Ke ma za ki yi kyan nan, ki shirya lokaci na zuwa. Zama yayi kusa da Inna, ya gaida ta ta amsa cike da sakin fuska. Kunun gyaɗa suka yi da fanke. Haidar kuwa ya shiga ci suna hira. Suna zaune suka ji jiniyar motar 'yan sanda. Sai kuma suka ji ana bugo ƙofar cikin gidan. Inna ta dafa ƙirji tana cewa, Allah ya sa dai ba wani abun ne ya faru ba. Sake bugun ƙofar ya sa Haidar miƙewa yana faɗin, bari na duba na gani su waye. Inna riƙe masa hannu tayi tana cewa, kar ka je babana, a jikina nake jin ba lafiya. Tabbas akwai abin da ya faru. Bata rufe baki ba kawai suka ga mutane a tsakar gida sun shigo. 'Yan sanda ne cikin uniform, kowannensu riƙe da bindiga kamar a filin fafatawa. Haidar ya dube su sannan ya ce, lafiya kuwa? Kun shigo cikin gida ba tare da neman izinin masu gidan ba? Ɗaya daga ciki ya ce, neman izini na nawa kuma? Kuna ji na muna buga muku ƙofa kuka yi banza da mu? Ai nan DPO ya shigo yana cewa, me kuka tsaya jira? Ku taho da shi. Take suka nufo Haidar suka riƙe sa ta ko'ina za su tafi da shi.
Da sauri Inna da Amira suka sha gabansu suna kuka tare da cewa, "Me ya aikata muku da za ku tafi da shi?" "Ku biyo mu can sai ku ji abin da ya yi," cewar wani daga ciki. Nan suka fita da Haidar wanda ya cika da tarin mamakin akan kama shin da aka yi. Nur kuwa kamar yadda su Rumfa suka sa ta dafa farar shinkafa haka ta dafa ta. Sai dai a tsaye take bata sha wuta ba. Bayan ta kammala suka saka ta ta zuba musu tare da zuba wa Umar ɗin. Rumfa ya nuna mata ɗakin da Umar ke ciki ya ce, "Ki ɗauki wannan ki kai wa wani a cikin ɗakin can." Nur jiki na rawa ta amsa da to tare da ɗaukar abincin ta nufi ɗakin Umar ɗin don ta kai masa. Za ta murɗe murfin kenan agogo ya daka mata tsawa yana faɗin, "Dakata malama." Duban Rumfa ya yi sannan ya ce, "Har ka manta kashedin da Hajjaji ta yi mana? Kar mu bari yarinyar nan ta ga wannan guy ɗin." Da sauri Rumfa ya dafa kai tare da cewa, "Na manta shaf, gaskiya agogo kana da lissafi. Ai ni na manta wannan karatun shaf." Nan ya miƙe ya ƙarasa wajen da Nur take tsaye. Ya anshi abincin, ita kuma ya ce ta tafi.
A can station kuwa Haidar na kulle har sai da su Inna suka ƙaraso. A lokacin Alhaji Sharif shi ma ya zo shi da Husna. DPO ya sa aka fito da Haidar, suka nufi cikin babban ofis ɗin DPO su dukansu. Alhaji Sharif bin Haidar yake da kallo, don tabbas bai zaci zai ga yaron haka ba, da yake zai ga talaka futuk-tukuf cikin shigar wulaƙanci, amma sai ya ga kyakkyawan matashin saurayi ɗan gayu da shi. Maganar DPO ita ce ta katse Alhaji Sharif daga tunanin Umar da yake yi. "Alhaji, kamar yadda ka buƙata, ga yaron mun kamo. Abin da ya sa na kira ka kuma, ina so a yi masa duk tambayar da za a yi masa a gabanka." Alhaji Sharif ya gyara zama sannan ya ce, "Hakan ya yi, ina so ka tambaye sa ya faɗa muku inda ya kai min 'yata." Haidar ya kaɗu sosai da ya ji abin da Alhaji Sharif ya furta. Sai dai dakewa ya yi, gudun kar a samu ayar tambaya a kansa. DPO ya kalli Haidar sannan ya ce, "Malam Umar, muna so mu ji yadda aka yi ka sace Nur, bayan ko sati baka yi da cin mutuncinta ba ranar birthday ɗinta cikin taron mutane." Haidar da duk bai fahimci abin da suke nufi ba, tuni ya ji wani gumi na karyo masa. Ta ina zai fara bayan Umar bai sanar da shi wannan maganar ba? DPO ne ya kuma katse sa da cewa, "Magana nake maka fa, shirunka zai saka mu tabbatar da tuhumar da ake maka." Haidar ya ɗago yana duban DPO sannan ya fara magana. "Ba ni da masaniya akan wannan maganar da kuke min." Idanuwa suka zuba mishi kafin DPO ya ce, "Kamar yaya kenan? Wato kana nufin baka san komai ba?" Haidar ya kuma dakewa tare da cewa, "A gaskiya ban san wannan maganar ba, domin ni ba yarinyar da na ɗauko." A zabure Alhaji Sharif ya miƙe yana nufar Haidar tare da shaƙo masa wuya yana faɗin, "Ƙarya kake wallahi. Ai ga 'yar uwarta nan wacce ta ja ka wajen taron murnar zagayowar haihuwarta. Ka tozarta ta a gaban mutane, ka wulaƙanta ta. Duk da ita ma munafukar bata gaya mana ba sai da wannan abin ya faru, sannan ƙawayenta suka shaida mana. Kuma a yadda na ganka wallahi na san zaka iya aikata komai a kanta. Don haka sai ka fito min da 'yata." Haidar ya dubi inda Husna take, wacce banda kuka babu abin da take yi. Sannan ya dawo da kallonsa kan Alhaji Sharif ya ce, "Ko da kuwa zaka kashe ni, ba shaƙar wuya ba, ban san abin da kake tuhumata da shi ba." Inna cikin kuka ta miƙe tana mai riƙe hannun Alhaji Sharif tare da cewa, "Don Allah ka cika shi. Na san babana ba zai taɓa aikata abin da kuke zargin sa ba." Wata wankaɗa Alhaji Sharif ya yi wa Inna har sai da ta tafi taga-taga za ta faɗi. Da sauri Amira ta tare ta ita da Husna. Tuni zuciyar Haidar ta yi zafi. Nan take ya ƙwace riƙon da Alhaji Sharif ya yi masa, ya shaƙo wuyan Alhaji Sharif ɗin, shi ma yana mai buga masa kansa a bango tare da cewa, "Mahaifiyar tawa za ka yi wa irin hakan?" Da sauri DPO ya miƙe yana ƙoƙarin ƙwatar Alhaji Sharif, amma ya kasa. Dole sai da ya haɗa da kiran yaransa don da alama ran maza ya ɓaci. Don Haidar har wani huci yake tamkar kububuwa.
Da ƙyar Umar ya iya saita kansa tare da zame Nur daga jikinsa. Hannun nata da ke ta yarfawa ya riƙe yana dubawa don ganin abin da ya cije ta. Addu'a ya tofa mata sannan ya ce, "Insha Allah zai daina." Yana gama cewa haka ya shige ya fito daga cikin ɗakin. Tunda Umar ya koma ɗaki ya shiga mamakin ganin Nur. Me yasa ita ma Nur suka kawo ta gidan nan? Ko dai ita ma wani abun suke so a hannun mahaifinta? Ba shi da amsar tambayar.
Sai dai tsoronsa guda ɗaya shine kar su Rumfa su yi mata wani abu. Can kuma komai ya tuna sai ya ja tsaki yana cewa, to meye ma damuwarsa akan yarinyar da bata da tarbiyya? Wato mahaifinta na can na haukan neman ta har da kama Haidar, wanda ya tabbata Inna sai ta yi kuka akan hakan. Ashe yarinyar na nan a tare da shi? Tuno da yadda ta kwanto jikinsa ya sa Umar ya lumshe idanuwa yana mai dafa kai. Me yasa nake jin irin hakan? Ya shiga tambayar kansa. Wata zuciyar ta ce, saboda baka saba hakan ba. Asali ma baka taɓa jin hakan ba. A can ɓangaren Nur kuwa, ita ma tunanin Umar ta shiga. Tunda ya tofa mata addu'a har yanzu bata sake jin zafi a hannunta ba. Amma yadda yake magana take ta fahimci Umar ne ba wanda zuciyarta ta kamu da so ba. Hakan na yi mata nuni da cewa wanda ta gani ranar da zata zo gidan nan kenan ba Umar ba ne ba. To wai su ɗin 'yan biyu ne ko yaya aka yi? Sosai zuciyarta ta shiga ruɗani akan hakan. Shi wancan ya so ya fi wannan haske, sannan bai kai jikin wannan ba. Tabbas akwai abin da take so lallai ta sani a game da su dukansu. Dole ta kuma yin ƙara damtsewa ta kuma janyo Umar ya zo gare ta, tunda ita ɗin bata san ɗakin da yake ciki ba bare ta je. Ai kuwa riƙe hannu tayi ta shiga zabga ƙara tamkar wacce ake yankan naman jikinta. Umar yana jiyo ta tana ƙarar, amma sai ya toshe kunnensa ya kwanta don baya jin zai sake komawa wajenta. A can ɓangaren Haidar kuwa, baƙon abin da Hajiya Rahina ta zo masa da shi shine ya ɗaga masa hankali. Yana ɗakinsa yana wanka kawai ta shigo har cikin toilet ɗin. Da gudu ya ciro tawul yana ɗaurawa, amma sai ya ga ita ko a jikinta, sai ma ƙoƙarin cire kayanta da take yi. Dubansa ta yi tana wani shu'umin murmushi tare da cewa, ka saki jikinka da ni Umar, ba kowa a cikin gidan nan, ka jiyar da ni daɗin wasu lokutan. Haidar da jikinsa yake rawa tamkar ya shaƙo wuyan Hajiya Rahima sai ta daina numfashi. Cikin fusata ya ce, Hajiya Rahina, a cikin aikinmu da zan miki baki ce za mu yi hakan ba, kuma ko da a ce kin ce to ba zan iya aikata hakan ba don ba halina ba ne ba. Ina so don Allah ki fitar min a cikin ɗaki. Hajiya Rahina ta dube sa sannan ta ce, Umar, ni fa na kawo ka cikin gidan nan don ka ci arziki, kuma shi wannan ɗakin da kake ciki har kake ce min na fita, ai ba naka ba ne bare ka yi iko da shi. Haidar ya kuma fusata ya ce, shikenan, na ji, zan tafi a yau ba sai gobe ba. Daga yau na ajiye aikin, shikenan. Ai kuwa Hajiya Rahina na jin haka ta shiga wata dariya, sai da ta yi mai isarta sannan ta ce, ai wallahi baka isa ba Umar, kar ka manta ka riga da ka san sirrina, kuma duk wanda ya san sirrina matuƙar bai zama bawa a gare ni ba, to kuwa ba zan bar shi ya rayu ba. A yanzu ka kusa kammala min aikin da na saka ka. Ina so ka bi ni a hankali mu rabu lafiya tun kafin in yi fushi, kuma fushina ba zai taɓa zamar maka alheri ba da ka kai har ahalinka. Tana gama cewa haka ta fice daga cikin ɗakin. Haidar jin furucin da Hajiya Rahima ta yi yasa ya fara tunanin yadda zai ɓullo mata shi ma. Ko da yaran DPO suka shigo da ƙyar suka ƙwaci Alhaji Sharif daga hannun Haidar. Nan aka maida Haidar cikin cell aka rufe don gudun kar ya kuma kawo hari gurin Alhaji Sharif ɗin. Alhaji Sharif ya kalli DPO yana kumfar baki tare da cewa, ka ga yadda ya yi min ko? To tabbas wannan zai iya aikata komai akan yarinyata. Don haka zan shigar da maganar kotu in har ba za ku ɗauki hukuncin da zai fito min da yarinyata ba. DPO ya ce, Alhaji, ina ganin hakan da ya yi ba shi ne zai sa a zarge sa da sace Nur ba. Ka bari a ci gaba da bincike a kansa har a gano asalin gaskiya. Don ko kun je kotun su ma ba hukunci za su yanke kai tsaye ba. Dole su yi bincike. Alhaji Sharif ya ja tsaki yana mai fitowa ya bar cikin ofis ɗin. Husna da ke kuka saboda abin da ya faru tsakanin mahaifinta da Umar ɗin, durƙusawa ta yi wajen Inna cikin muryar kuka ta fara magana. Don Allah Inna ku yi haƙuri. Na san Daddy bai kyauta ba, kuma har cikin zuciyata na yadda Yaya Umar ba zai taɓa ɗaukar Anty Nur ba. Kawai dai an yi amfani da abin da ya yi mata ne ranar birthday ɗinta. Amma ko ma waye ya aikata hakan, Allah ya tona masa asiri. Inna ta dubi Husna sannan ta ce, bana jin na ba wa babana tarbiyyar da zai ɗauki fansar duk wani abu da aka yi masa. Bare kuma ya ɗauki mutum, kuma mace ma, wanda na san zuciyarsa cike take da tausaya mata saboda rauninsu.
Tunda nake da shi sau ɗaya ya taɓa samun matsala da mutane. To masu sauraro.